Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Ƙanina Ne, inda muka tsaya a littafi na 5, yayin da za mu tashi a littafi na 6. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Ci gaban labarin. Yana mai furzar da wani iska ta cikin bakinsa, rintse idonsa na ɗan wani lokaci, sannan ya buɗe su a kansu yana mai jan numfashi. Tsayuwarsa ya gyara tare da nannaɗe hannayensa saman ƙirjinsa yana kallon su. Duk da baya jin abin da suke faɗa, amma da alama hirar ta musu daɗi sosai, sai dariya suke. Sun ɗauki 20 minutes tsaye kafin mutumin ya ja motarsa ya tafi yana ɗaga mata hannu. Sai a lokacin ne kuma Yasmin ta lura da shi, taɓe baki ta yi, ta ɗauke kanta daga kallonsa, wuce shi za ta yi ya ce, "Wannan sugar daddyn fa?" Juyawa ta yi tana murmushi ta ce, "Uhum. Shawaran ka ce na ɗauka." Tana faɗar haka ta shige cikin falo. Idanunsa ya lumshe tare da buɗe su, a hankali ya ce, "Ni kuma yaushe na ba ta shawara?" Da wannan tunanin ya wuce part ɗinsa, zuciyarsa duk a wani jagule. Direct bedroom ɗinsa ya faɗa, ya rage kayan jikinsa, ya faɗa toilet yin wanka. After 30 minutes ya fito ya shirya cikin three quarter blue da t-shirt white color, inda ya gyara suman kansa ya yi kyau, sai ƙamshi yake zubawa. Wayoyinsa ya ɗauka tare da barin ɗakin. Yana fita direct bedroom ɗin Yasmin ya wuce, a hankali ya tura ƙofar bed ɗin ya leƙa. Ganin ta zaune gaban dressing mirror ne ya sa shi shigo yana kallon yana murmushi. Ta cikin mirror ne ta kalle sa, tsaki ta ja tana faman sa ‘'yan kunne ta ce, "Lafiya za ka wani shigo min ɗaki ba sallama?" "Uhum. Lafiyar ce ta kawo haka," ya faɗa tare da ɗaukar apple da ke zaune saman tebul ya sanya bakinsa. Bata ce komai ba, ta ci gaba da abin da take. Zama ya yi a gefen mirror yana kallonta ya ce, "Ko na sa miki ‘'yan kunnen ne?" Ya faɗa yana ƙure ta da idanunsa. Juyawa ta yi tana hararsa ta ce, "Uban me ka zo min a ɗaki? Wancan sugar daddy ɗin da na ganki ɗazu, me yin haɗin ki da shi?" Cikin ko in kula ta ce, "Saurayina ne." "What? Ya mamaki kake?" Taɓa baki yayi ya ce, "Ina ko kaɗan." Cikin zuciyarsa kuwa wani irin zafi yake ji. A hankali ya ce, "Me za ki yi da sa'an daddy kuma?" Murmushi ta yi ta ce, "Uhum. Ko ka manta ka ce samarin yanzu akwai su da hura kunne. Ka ga kuwa wannan saurayin da na kuma gaskiya ba akwai shi da iya love sosai." Saurin rintse idanunsa ya yi yana jin wani irin ƙuna a zuciyarsa ya ce, "Ai kuwa wannan tsohon banzan ba sa'arki ba ne. Gara ma ki shafa wa kanki ruwan sanyi domin tsofin nan da kike gani ba ido ne da su ba." Ka ga malam, ba neman magana nake da kai ba. Yau ɗin nan ina cikin farin ciki, don haka kar ka nemi ɓata min. Shawara ɗaya zan baka shine kai ma ka je ka nemi budurwar da ka gwada ka gani. Murmushi yayi ya ce, "Ai na riga da na samu wacce ta yi wuf da zuciyata. Ni dai ina son ki taya ni da addu'a, ni ma Allah ya sa ita ma ta so ni ko da rabin wanda nake son ta ne. Ko da rabin wanda nake son ta ne." Murmushi ta yi ta ce, "Amin ya Rabbi." Tana faɗar haka ta miƙe daga zaune da take tana ƙara duban kanta a mirror. Ya ce, "Wow, kin yi kyau sosai, please one pic." Harara ta watsa masa ta wuce ta ɗauki wayarta ta fice daga bedroom ɗin. Binta a baya yayi suka fita tare, suna saukowa kaka da ke zaune ta ce, "O ni Aisha, wato yaron nan sai da ka bi ta ɗakinta don magana." Murmushi yayi ya ce, "Haba matar, ni fa kawai tambayar ta na yi." Taɓe baki kaka ta yi ta ce, "Kun ji da shi dai, idan ma za ku haɗa kanku ku daina sa'in sannan da ya fi muku alheri." Murmushi kawai yayi ya zauna kusa da Yasmin da ke zaune tana latsar wayarta kamar ba ta jin abin da suke faɗa.
Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda Mahmud ya samu nasarar raba ta da duk wanda ya yi niyyar raba ta da shi da zaran ya zo da farko, to fa ba zai sake dawowa ba. Tun abin baya bata mamaki har ya fara bata. Yau dai ta kama Monday. Mahmud na kwance a bedroom ɗinsa, bai fita ba tun safe sakamakon maransa da ke masa ciwo. Kowa da kowa na gidan sun hallara suna breakfast. Daddy ne ya kalli kowa ya ce, "Ina Mahmud ne? Yau da ko a masjid ba mu haɗu ba." Abba ya ce, "Abin ke raina kenan. Ko dai bai kwana a gida ba?" Anty Amarya ce ta ce, "A'a, ai kuwa jiya har dare yana falon nan yana kallo." Kakus ta ce, "Haka ne, ba inda ya je." Kallon Yasmin ta yi ta ce, "Je ki duba shi." Miƙewa ta yi tana zumbura baki ta fita daga falon. Anty Amarya ta ce, "Allah da ya sa lafiya." Amin suka amsa. Direct part ɗinsa ta wuce, ranta duk ba daɗi. Ga su Aisha zaune, sai a ce wai ita za ta je ta duba shi. Banko falo ta yi tana kiransa amma shiru. Hakan ya sa ta wucewa bedroom ɗinsa kai tsaye, ƙofar ta tura tare da cewa, "Ɗan rainin wayo, yau kuma salon iskancin naka kenan." Maganar da bata ƙarasa ba kenan sakamakon ganinsa da ta yi yana ƙoƙarin faɗowa daga kan bed ɗin. Da sauri ta ƙarasa ta taro sa ya faɗa jikinta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta lokacin da ta ji ya lafe jikinta, numfashinsa ya ɗauke. Saurin mayar da shi saman bed ɗin ta yi ta fara kiran sunansa amma shiru. Hakan ya sa ta fitowa daga ɗakin da sauri, jikinta na wani irin rawa. A ranta tana cewa, "Allah ya sa dai ba mutuwa ya yi ba tun ba mu yafe wa juna ba." Jin zuciyarta na bugawa da sauri da sauri ya sa ta kawar da wannan tunanin a cikin ranta. Falo ta faɗa tana haki ta ce, "Yana kwance baya numfashi." Miƙewa dukansu suka yi. Abba ya ce, "Mahmud ɗin ko?" "Eh Abba, Mahmud baya numfashi ai." Kafin ta ƙarasa magana dukansu suka fito da sauri. Anty Amarya ce ta haura bedroom ɗin Daddy ta ɗauki key ɗin motar ta fita ita ma. Suna shiga ɗakin suka gansa kwance ba alamar numfashi a jikinsa. Da sauri suka ɗauke sa suka sanya shi a mota suka fice daga gidan da mugun gudu. Kakus na ganin haka ta fashe da kuka ta ce ita ma za ta je domin ba za ta iya zama a gida mijinta na asibiti ba. Su Ummi ne suka fara ba ta haƙuri da rarrashi har suka dawo falo suka sami Yasmin na zaune ta buga uban tagumi tana masa addu'a cikin ranta domin yau dai ta ji tausayinsa sosai. Fatanta dai kar ya mutu ba su yafe wa juna ba. Kallon su ta yi a sanye ta ce, "Me ke faruwa Kakus? Na ga sai zub da hawaye kike har da majina." Daƙuwa Anty Amarya ta mata ta ce, "Tashi ku tafi da kaka asibiti kafin mu zo." Tom ta faɗa tare da wucewa bedroom ɗinta ta ɗauki hijab ɗinta da key ta fito. Ta ce, "Mu tafi ko Kakus?" Kakus na kuka ta ce, "Anya Maryam ma wannan yarinyar ta ƙware a tuƙi kuwa, kar ta jefa ni a bakin hanya." Dariya ta sobawa Anty Amarya ta ce, "Ta ƙware sosai." "To shi kenan, ai gara na tambaya kar garin duba mijin nawa abu ya ɓaci." Dariya Yasmin ta yi ta ce, "Kakus, me zai ɓaci kenan?" Harara Ummi ta watsa mata ta ce, "Ban son sakarci. Idan kun je duk abin da ke ciki ki sanar mana." "Ok," ta faɗa suna ficewa daga falon. Parking space ta wuce ta ɗauki farar mota mai kyau. Ta zo da shi kaka ta shiga ta ja motar suka bar gidan. Ɓangaren su Abba kuwa direct asibiti suka nufa da shi. Suna isa direct emergency room suka shiga da shi. Dama kafin su ƙaraso Daddy ya ce a shirya komai. Sai Daddy da Dr. Habib suka duƙufa a kansa har suka samu numfashinsa ya dawo daidai. Sun yi mamaki ganin abin da ke damunsa, haka dai suka ba shi duk wani kulawa har da ƙarin drip suka masa kafin suka fito da shi suka mayar da shi wani special room da ke asibitin. Wucewa ofis ɗinsa Daddy ya yi da sallama inda ya samu Abba Zaune ya buga uban tagumi yana tunanin halin da ɗan nasa yake ciki. Dafa shi Daddy ya yi, hakan ne ya dawo da shi daga tunanin da ya faɗa. Murmushi Daddy ya yi ya sa masa yana zama kan kujera. Abba ya ce, "Me ke damunsa? Ba wani babban matsala ba ne, amma kuma babba." Kamar ya? Eh, a binciken da na yi, na gane Muhammadu irin mutanen nan ne masu matsanancin sha'awa, kuma ya san da wannan amma yake ɓoyewa yana shan magunguna. Numfashi Abba ya sauke ya ce, "To yanzu kuma sai ya ɓoye mana mu gani." Murmushi Daddy ya yi ya ce, "Yanzu dai da zaran ya samu lafiya ya faɗa mana wacce yake so kawai a yi auren." Murmushi Abba ya yi ya ce, "Allah ya sa akwai wacce yake so ɗin." Da amin suka amsa tare da miƙewa suka fice daga ofis ɗin. Suna fita kenan suka haɗu da su kaka suna faman ƙarasowa. Kallon su kaka ta yi ta ce, "Me ke damun ɗan jikan Dina?" Murmushi Daddy ya yi ya ce, "Ba wata matsala sosai ba." Ajiyar zuciya Yasmin ta sauke tana hamdala a ranta ta ce, "Ko ma ke damunsa oho." Ɗakin da aka kwantar da shi suka wuce. Kwance yake yana bacci sa cikin kwanciyar hankali. Zama suka yi, kaka ta ce, "Ku faɗa min abin da ke damunsa." Bayanin komai ya mata. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta ce, "O ni Aisha, ashe yana sane da wannan matsalar shi ne ya kasa faɗin fiddo mata, ai dole yana tashi ya faɗa min wacce yake so." Murmushi kawai su Daddy suka yi. Yasmin kuwa ta.